بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Asabar, 8 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 9 ga watan April, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juzu'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 255. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 152. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق، ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. A ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا Wa bil walidaini ihsana ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bayinsa bayani, bayanin me ya yi musu? Bayanin dukkan abin da ya haramta da kuma dukkan abin da ya halatta. Maguzawan mushrikan Makka suna halatta abin da Allah ya haramta, kuma suna haramta abin da Allah ya halatta. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yi bayani ga bayi dukkan abin da ya haramta, ga sunan guda 10, kuma ya kawo hujja mai ƙarfi, hujja cikakkiya, hujja mai gamsarwa akan maguzawa masu bautar dodo, waɗanda suke haramta wa kawunansu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta musu, suke halatta wa kansu abin da Allah ta'ala ya haramta musu. Kuma Allah ta'ala ya rusa hujjojinsu waɗanda suke fakewa da su a bisa maguzancinsu da tara Ubangiji da dodanni da suke yi da kuma ƙage bisa Allah, har suna cewa law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala haramna min shay. Wai da Allah ta'ala ya ga dama da ba mu tsafi ba, da Allah ta'ala ya ga dama da ba mu bauta wa dodo ba da mu da iyayenmu, kuma da Allah ya ga dama da ba mu halatta abin da ya haramta ba, da kuma ba mu haramta abin da ya halatta ba. Kuma yadda muke yi ɗin nan Allah ya yarda, shine Allah yake karyata su. Kuma suna cewa law sha ar-rahmanu ma abadnahu, law sha ar-rahmanu ma abadnahu, da ar-rahmanu ya ga dama da ba mu bauta wa dodanni ba. To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala yi wasiya a bisa harshen annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a bisa cewa bayi su ƙoƙari su kuɓutar da kawunansu daga barin tsafi. Wannan wasiya ta gangaro ne daga halar Allah zuwa zuciyar annabin Allah, shi kuma ya furta da harshensa na larabci. Amma maganar da ke tsakanin Allah da annabi ba larabci ba ne, a wanda ake maganar da shi ne balarabe. Ko a nan ya isa mu jinjina wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Allah zai magana da mu, da wani kunne za mu ji? Amma annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kunnen iya jin maganan Allah, yana da idan iya ganin Allah, kai yana da hannun iya gaisawa da Allah. Saboda haka idan Allah ya yi magana da shi, wannan maganar da Allah ya yi da shi, idan zai gaya mana a larabci magana za ta fito. Amma shi Allah ba larabci yake maganan ma ko haruffa ba. Allahu tabaraka wa ta'ala. To shine a bisa harshensa sallallahu alaihi wasallama Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana wasiya cewa mu kiyayi tsafi, mu kiyayi maguzanci, kuma mu kiyayi shirka. Shirka ɗin nan ta kasu kaso uku ne, kamar yadda addininmu makamansa sun kasu uku ne: makamul Islam, makamul iman, makamul ihsan. To akwai shirka da take muƙabala da Islam, ana kiranta shirkun jaliyun, shine bautar duwatsu. Mutum ya sassaka duwatsu ya riƙa bauta masa, ko kuma ya sassaka itace ya riƙa bauta masa, ko kuma bautar rana, ko bautar taurari, ko bautar wasu dabbobi. Wannan shi ake kira shirkun jaliyun, yana muƙabala da Islam. Me Allah ya faɗa akan wannan shirka? Fala taj'alu lillahi andada Waɗannan gumakan su ne andadan ne. Amma maganar bin waliyai, ƙaunarsu, tawassuli da su, kamun ƙafa da su, wannan duka umarnin Allah ne. Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana kar mu taho masa babu wasiɗa. A watul buyuta min abwabiha. Annabawa su ne ƙofofin Allah, waliyai su ne ƙofofin annabawa. So da kar mutum ya karambani ya ce a shi kawai shi zai tafi da kanshi. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ne yake gaya mana, yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tsoraci Allah, ku kama tsanin zuwa ga Allah ne. Shehu Mishi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa wal wasailu ila Allah da'iratun ala salasati aqdab. Tsani tsani da bawa zai taka ya tafi wurin Allah sun kasu kaso kaso har a bisa ginshiƙai guda uku. Ginshiki na farko wanda in bawa ya riƙe zai sadu da Allah lami lafiya shine mutaba'atar rasuli sallallahu alaihi wasallama fil aqwali wal af'al. Koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, babu wasu da ta kai wannan. Saboda qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kun ce kuna san Allah, to ku bi ni sai Allah ya so ku. Saboda haka wasu da farko Shehu ya ce ita ce mutaba'atar rasuli sallallahu alaihi wasallama, bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kwaikwayansa. Na farko kenan. Na biyu shine mulazamatu zikiri bil izni sahihi min al kummal, lazimta zikiri, li'anna al ismu la yafariqu musammahu. Matukar zaka dinga kiran suna, to ai mai sunan yana tare da sunansa. Kana kiran sunan, kana kiran sunan, za a waye gari babu zikiru, babu zakiru, sai mazkuru. Ai dama sun ce man ittasala bil muttasil muttasilun. Zikiri ya sadu da mazkuru, saboda haka zakir kuma ya sadu da zikiru, sai a haɗe. Saboda haka za ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa faskuruni azkurkum, faskuruni azkurkum, ku ambace ni ni ma in ambace. Mulazamatu zikiri bil izni sahih. A wasila ta uku ita ce musahabatul arifu billah. Musahabatul arifu billah, kai abotaka da wani bawa wanda yake masanin Allah. Kai abotaka da wani bawa irin abotakar da Annabi Musa alaihi salam yayi da Khadir alaihi salam. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Sai ce innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi kubra. Yace satajiduni insha Allah sabiran wala a'silaka amra. Sharadi fa in ittaba'tani fala tas'alani an shay'in hatta uhdisa laka minhu zikra. To haka yake. Waɗannan su ne wasu daɗin guda uku. To wannan shine shirkun jaliyun. Shirka ta biyu ita kuma tana muƙabala ne da maƙamul iman, ana kiranta shirkun khafiyun. Shi wannan shirkun jaliyun me yi baya cikin musulunci. Shirkun jaliyun duk mai yin shi baya cikin musulunci, dan kamar yadda muka faɗa shine bautar dodo, bautar gunki, bautar dutse, bautar ice, bautar ruwa, bautar wuta, bautar rana, bautar wata, bautar wani Allah. Saboda haka mai yin wannan ba musulmi ba ne dama. Shirkun jaliyun a wajen musulunci ake yin sa. Shi ko shirkun kafiyun a cikin musuluncin ake yi. Ba yadda za a yi mai shirkun jaliyun ya zama musulmi sai ya bari. Shi ko mai shirkun jaliyun musulmi ne sai dai bai da imani. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Saboda haka duk mai yin shirk, menene shirkun kafiyun? Shine riya. Riya. Kai ga almajiri nan yayi bara, wallahi mutane kuma kowa ya san ina da dan Kuɗi a aljihu. Yanzu da kunya almajirin nan ya tafi ban bashi wani abu ba, ai sai a zage ni. Kai zo, sai a laluba, a laluba, a laluba, layi kaman babu canji ko, sai a sake lalubawa can. Wai so ake duk hankalin mutane ya zo wurin su ga me za a zaro, sai a zaro 500 ko 1000, sai a ce amshi kati. Amma zuciyar kamar wuta. An tuna ko buzu ba ya ce mun baka saboda Allah da annabi, amma zuciyarmu kamar wuta. To kaga riya ne wannan. Za ka ga mutum akwai haƙoƙin Allah da ya kamata ya bayar, bai bayar ba, amma sai ya je yana yin abin da yake nafila ne, ba wajibi ba ne a kansa, da dukiyarsa saboda mutane su gani. Wannan shine shirkun khafiyun. Shi wannan yana muƙabala ne da imani, saboda haka me yi musulmi ne. Sai na uku, shi kuma shine shirkun akhfa. Shirkun akhfa, akhfa min dabibin namla. Wannan shirkar ta fi rarrafan tururuwa tsananin ɓoyuwa akan dutsen Safa cikin baƙin duhun dare. Wannan shirkar dan tana muƙabala ne da muƙamul ihsan. Me yi mumini ne, ba kafiri ba ne, ya wuce musulunci ma, ya kai maƙamul iman. Menene shirkun akhfa? Shine dogaro da wani Allah, dogaro da wani Allah. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. In har kun kai maƙamul iman da gaske, ba wai musulmai ba ne ku, to ku dogara da ni. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To wannan duka suna cikin wannan wato bayani da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana. Shi yasa mutum ya bar shirkun jaliyun ba zai taɓa yiwuwa ba sai da tajridi. Mutum ya bar shirkun khafiyun ba zai yiwu ba sai da tafridi. Mutum ya bar shirkun akhfa ba zai taɓa yiwuwa ba sai da tauhidi. At-tajrid wat-tafrid wat-tauhid. Kuma takobin da take iya rusa shirkun jaliyun ba kowace iri ba ce, sai dai saifun nabi. Saifun nabi ita ce take rusa shirkun jali. Takobin da za ta rusa shirkun khafi ita kuma ana kiranta saiful wali. Saiful wali. Takobin da za ta rusa shirkun akhfa ana kiranta saiful khalifa. Alqa'imu bainan nubuwwati wal wilaya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana wasiya akan harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallama, ya ce da shi: kul ayyuhar rasulu li ha'ula'i allazina yattabi'una ahwa'ahum fi ma yuhalliluna wa ma yuharrimuna li anfusihim wa lin-nas. Ya kai wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya waɗannan maguzawa, waɗannan bokaye, waɗannan masu bautar dodo, waɗannan masu bin son zuciyarsu a cikin abin da suke halattawa wanda muka haramta, da kuma abin da suke haramtawa wanda muka halatta akan kawunansu, kuma suke halatta mutane ko suke haramta mutane. Ka ce da su su fuskanto zuwa gare ka, ka karanta musu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta shi gare su cikin abin da ka zo musu da shi, shine tauhidin Allah shi kadai, wanda Allah shine yake da haƙƙin haramta wani abu kuma yake da haƙƙin halatta wani abu, amma ba su ba. Kuma kai kai ne mai isarwa da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine farko sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara da akbar muharramat, wanda shine mafi girman muharramatu, wanda shine mafi tsanani, wanda shine mafi muni, wanda Shine mai ɓata hankali da asalin tushen imani, wanda shine shirka, haɗa Allah da wani. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke gaya masa a ƙul, ka ce da su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ta'alau, ku taho, atlu, in karanta muku, ma harrama rabbukum alaikum, abin da Ubangijinku ya haramta shi gare ku. Hazal lazi harrama kuffaru Quraish, wannan abu da kafiran Quraisha suke haramtawa, min al baha'ir was sawa'i, na daga baha'ir da sawa'i, kazibun waftira'un, ƙarya suke kuma ƙage ne. Al'ana, to a yanzu, ta'alau, ku taho, atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku taho in gaya muku abin da Ubangijinku ya haramta shi gare ku. Menene abin da Allah ya haramta? Sai ya faɗi abubuwa guda 10. Waɗannan abubuwa guda 10 da waɗannan ayoyi guda uku suka yi mana bayani su ne asalin addini. Tun da Allah ke saukar da addini, ba addinin wani annabi da ya taɓa halatta ɗaya a cikin 10 waɗannan abubuwan ba. Su ne asalin tushen addini. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, shine na farko. A kar ku tara Allah da wani abu, shine fala taj'alu lillahi andadan allazi awjaba Allahu alaina, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta shi akan mu, huwa al-imanu bihi, shine yin imani da shi, wahdahu, shi kadai, wala nushrika bihi shay'a, ba za mu tara shi da wani abu ba. Ashirku, shi tsafi, huwa akbarul kaba'ir, shine mafi girman zunubai. Shi yasa Allah yana gafarta zina in an yi, yana gafarta shan giya in an sha, yana gafarta caca in an yi, amma baya gafarta shirka sai in an tuba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta duk abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, aka ce masa menene mafi girman kaba'ir, mafi girma a cikin zunubai gaba ɗaya, wani zunubi ne ya fi girma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tushrika billahi shay'a wa huwa khalaqaka. Zunubin da ya fi kowanne girma shine ka tara Allah da wani abu bayan kuma Allah ne ya halicce ka. Wa anta uqqal walidaini. Sannan zunubi na biyu shine ka saba wa iyayenka. Zunubi na uku mafi girma shine wa an tuzaniya halilata jarika, ka yi zina da matan makwabcinka. Subhanallah. Waɗannan su ne mafi girman zunubai. Ashirku huwa akbarul kaba'ir, tsafi ko maguzanci shine mafi girman zunubai, su ne mafi girman laifuka. Wa akbarul mubiqat, su ne wato mafi girman laifuka masu kai mutum wuta. Wa bil walidaini ihsana, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata da iyayenku kyautatawa. Ba da shirki, bayan tsafi babu abin da ya kai al'uquq, saban iyaye, muni a wurin Allah. Bayan shirka ba, bayan shirka ba zunubin da ya kai saban iyaye. Azumar uquq, saban iyaye ya yi girma, hatta annahu ma zakarahu, har sai da saboda munin shi ma Allah ya ƙi ya faɗi sunan shi. Allah ya ƙi ya faɗi sunan shi, hatta annahu ma sammahu. La tushriku bihi shay'a, kar ku tara Allah da wani abu. Lam yaqul wala ta'qu, sai bai ce kar ku saba wa iyayenku ba, sai bal sai ya ce wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyayenku kyautatawa. Abgadul uquq, hatta abgadul uquq, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ki saban iyaye, hatta annahu ma sammahu, har saboda kin da yake masa ma bai ambaci sunansa ba. Na uku, wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku dinga kashe ƴaƴanku a saboda tsoron talauci, bil wa'di, ta hanyar binnewa. Wato kashe 'ya'ya, kaga zubar da mani kashe su ne, jini kashe su ne, balle kuma sun zama tsoka kashe su ne. To ballantana kuma sai da aka haifi mutum ya zo duniya. Amma su waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala mai rangwame ne a kansu. Ba za a kashe mutum ba dan ya zubar da maniyinsa, alhali kuma halittu ne ya kashe. Dan Shehu Mishi Umar Futi ma radiyallahu anhu ba ma mutane kawai ya kashe ba, har da mala'iku. Ya ce kowane mani akwai mala'iku sun kai 300 da wani abu. Duk mala'ikun da kaga sun biyo ka duniya suna ganin ka tun kana mani suke tare da kai a cikin mani, har ka zama jini ana tare, ka zama tsoka ana tare, aka haife ka kuna tare, sai ran da ka mutu sai su koma. To idan mutum ya zub da maniyinsa, shikenan ya kashe waɗannan mala'ikun baki ɗaya. Kashe mala'ika ɗaya kuwa kamar mutum ya zina da babarsa ne har so 70 ma. Allah ya kiyaye. To amma dai ba za a kama mutum da wannan ba, sai dai wanda ya ɗauki bindiga ko makami ya kashe mutum, to wannan shi za a kama a kashe. Amma dan mutum ya yi wani abu irin wancan, ba za a kashe shi. Sannan irin family planning ɗin nan da ake, shi ma kisa ne, sai dai idan matar ba ta da lafiya, ana tsoron ranta. Amma haka kawai mutum ya ce wallahi yara sun mun yawa a gida, da Allah a ɗan rage su. A nahnu narzuqukum wa iyyahum wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. So idan kaga yan boko suna irin wannan, kakka sa kanka. Su dama ai rabi da rabi ne, dama aljanna, hagu wuta. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Amma fa ban ce kar ai boko ba. Kuna ji kullum ina zauna ina magana cewa ku karatun addini dama da hagu. Idan mutum ya yi karatun addini, bokonsa ba zai cuce shi ba. Ba ga 'yan bokon nan ba muna zaune da su ko da yaushe, ko muna ganin yadda suka ɗauki addini. So ashe kuwa in haka ne za mu iya yi. Kuma kullum ina ba da babban misali akan Imam Sheikh Hassan Sisi. Kullum in zan yi magana akan sha'anin boko, babban hujjata a Sheikh Imam Hassan Sisi. In ana kai motar boko kwano ya kai, Turawa ne hadiman shi. Kai ba duk turancinka, ina ruwan bature da kai? Amma shi Hassan Sisi Turawa ne hadiman shi, kuma Turawan na America. Amma kalli yadda ya ɗauki addini, kalli yadda yake girmama addini, har a Majalisar Ɗinkin Duniya sai da ya karanta Alƙur'ani. Taro an gayyace shi. Saboda haka ashe ko in haka ne a yi boko. Amma mafi yawancin 'yan boko suna kwaikwayon ɗabi'un Yahudawa ne. Da yawa Allah zai faɗi abu, za ga zuciyarsu ba ta yadda ba. Kaga batun yanke hannun nan, ba su yadda da shi ba. Batun mutum ya zina a mai bulala, ba su yadda ba. Wai ya haka kawai mutum ya yi soyayya za a mai duka? Wallahi haka suke cewa. Ka san bature shi wawa. Wai haka kawai mutum ya yi soyayya za a mai duka? Ba su san hikimar da take cikin wannan bulala ba, wanda da a ce an bi waɗannan dokokin, da yanzu duniya tana nan lafiya. Saba waɗannan abubuwa su suka janyo duk matsalolin nan da ake ciki. Saboda haka wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talauci, min ajli imlaqin, saboda dalilin tsoron talauci. Kazalika ma kana yartakibu kuffaru, haka nan abin da kafaran maguzawa suke haihayewa, suke aikatawa, min qatlil waladi, na daga kashe ƴaƴa, makhafatal faqri, saboda tsoron talauci. La taf'alu hadha, kar ku aikata haka ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fallahu huwa raziqu, Allah shine mai arzutawa. Nahnu narzuqukum wa iyyahu, mu ne muke arzuta ku, su ma ƴaƴan naku mu ne muke arzuta su. Sannan ya ce wala taqrabul fawahisha, wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma badana. Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cewa kada mu riƙa aikata zina. Zina alfasha ne, liwaɗi alfasha ne, maɗigo alfasha ne. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce wala taqrabul fawahisha, kar ku riƙa kusantan alfasha. Ablagu min la tatuha, wannan ya fi balaga, ya fi isa matuƙa akan Allah tabaraka ta'ala ya ce la tatul fahsha, sai ya ce la taqrabu, wala taqrabul fawahisha, bai ce wala tatul fawahisha ba. Kar ku je ku yi zina, kar ku je ku yi liwaɗi, kar ku je ku yi maɗigo, sai ce kada ku kusanci zina.
Kaga daga kallo ke, daga kallo, daga kallo sai ne sai murmushi, daga murmushi sai ne sai magana, daga magana sai ne sai alkawari, daga alkawari sai ne sai haɗuwa, daga haɗuwa sai ne sai alfasha. Saboda haka abin daga kallo ne shine ce wala taqrabul fawahish. Tun daga kallon ma ku yi hattara kawai. Daga kallo sai murmushi ya shigo ciki, murmushi yana shiga ciki sai magana ta faru, da magana ta faru sai alkawari ya shiga, da alkawari ya shiga sai haɗuwa, daga haɗuwa shi ke. Shi yasa ya ce wala taqrabul fawahish. Alkaba'ira wato mawahish su ne manya-manyan zinubai, kan zina, kamar zina ma zahara min hawa ma badana, zina wadda ta fito fili da kuma zina wadda ta ɓoyu. Kazalika la taqrabul fawahisha ablagu min la tatuha. Wato Allah ya ce kar ku kusanci alfasha ya fi isa matuƙa daga kar ku je ku aikata ta, li'annaha kabiratu, domin babban zunubi ne, babban laifi ne, haramun kuma haram ne. Wa muqaddimatiha, da kuma abubuwan da suke janyo a yi zina, ko abubuwan da suke haifar da a yi liwaɗi, ko abubuwan da suke a janyo a yi maɗigo ɗin. Duk waɗannan dalilan su za ku yanke, hanyoyin za ku yanke. Kullum haramun, dukkan su haramun ne. Ya ƙulun rasulu, ma'aiki sallallahu alaihi yana cewa zinal ainaini an-nazaru, wa zinal lisani al-kalamu, wa zinal anfi al-qiblatu, wa zinal yadaini al-lamsu, wa zinal qalbi hadisun nafsi, wa zinal rijlaini al-mashyu, wa kullu hadha yusaddiqu al-farju aw yukazzibuhu. Gabanka baki ɗaya kowanne yana da zinar da yake yi. Ya ce zinan idanuwa shine kallo, zinan harshe shine magana, zinan hanci shine sumba, zinan hannu shine shafa, zinan zuciya shine tunanin banza, a zauna a ita tunanin wasu abubuwa. Zinan kafa shine a je wurin da aka yi alkawari za a haɗu. Duka waɗannan ba za a kama ka ba, ba za a yi maka hukunci ba in sun faru. Abinda za a tsaya a sa ido, farji ya gasgata. Idan farji ya gasgata su, shikenan sai a yi maka haddi. Idan ko farji bai gasgata ba, shikenan sai a yafe maka, sai a ƙyale ka. Shine iza dakhala al-farju zanat hazihi al-jawarih kullan. Idan zakari ya shiga cikin farji, to waɗannan gaban duka su ma sun yi zina. Wa iza lam yadkhul, amma idan zakari bai shiga ba, salima da hazihi al-jawarih, shikenan waɗannan gabbai duka sun kuɓuta. Fa inna Allah yaghfiru sagaira bi ijtinabil kaba'ir. Domin Allah tabaraka ta'ala yana gafarta ƙananan ƙananan zunubai lokacin da aka nisanci manya. In har ba a yi zina ba, to Allah ya gafarta kallo da aka yi. In har ba a yi zina ba, Allah ya gafarta murmushi da ya shigo. In ba a yi zina ba, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta wa magana da aka yi. In ba a yi zina ba, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta alkawarin da aka yi za a haɗu. In ba a yi zina ba, Allah ya gafarta zuwan da aka yi amma ba a yi ba. Wala taqrabul fawahisha, kada ku kusanci alfasha. Wannan shine nasiha na biyar, shine wato babban laifi na biyar wanda Allah ta'ala ya haramta. Ma zahara min hawa ma badana, zunubai alfasha wanda ta bayyana akan gabbai da kuma wanda ta ɓoye a cikin zuciya, alaniyatuha wa sirruha, wato ɓoyayyen zunubi da kuma bayyananne. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a kaba'ira na biyar, babban zunubi na biyar shine kashe rai allati harrama Allah, wanda Allah ta'ala ya haramta kashe, illa bil haqqi, sai da dalili da haƙƙi. Kalƙawadi, kamar ramuwar kisa, annafsu bin nafs, wanda ya kashe wani a kashe shi. Saboda ka ramuwar kisa wannan yana janyo a kisa. Mutum ne ya kashe wani, sai danginsa suka ce ba za su yafe ba sai an kashe shi. Saboda haka wannan shi ma za a kashe shi. Wa haddin riddati, Sannan haddi irin na ridda, mutum ne musulmi sai ya ridda, to shi ma a kashe shi. Wa rajmul muhsin, sannan mutumin da yake da mata aka kama shi ya zina da shaidu suka tabbatar yayi, to shi ma wannan jefe shi za a yi. Shi yasa a hadisi a zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda salasin. Bai halatta ba a zubar da jinin musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. Zinan ba da ihsani, mutumin da ya zina alhali yana da mata. Wa kufrin ba da imani, mutumin da ya kafircewa Allah bayan da ya yi imani da shi. Wa qatlin nafsin bi ghairi nafs, da mutumin da ya kashe mutum ba tare da ya aikata abin da ya cancanci kisa. Waɗannan ukun za a kashe su. Wato a wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ashirku billahi, hada Allah da wani. Abubuwan da Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa su ne manyan zunubai, wannan aya ta kawo su, ga sunan guda biyar. Na farko ashirku billah, na biyu uququl walidain, na uku qatlul aulad, na huɗu az-zina, na biyar qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq. Waɗannan su ne manya-manyan laifuka, manya-manyan zunubai waɗanda babu kamar su. Hazihi khamsatu, waɗannan su ne manyan kaba'ir guda biyar da aka ambata. Zalikum, kun ga waɗannan wasiyoyi guda biyar almaskuru waɗanda aka ambace su a cikin wannan aya, wasakun bihi, su ne abin da Allah ta'ala ya muku wasici da shi, la'allakum ta'qiluna, domin ku samu ku hankalta, ta tadabbaruna, ku yi tunani. Wai za nazarta fil muharramat, shi ya ce idan ka tsaya ka lura da abubuwan da aka haramta ɗin nan kullan gabaki ɗaya, wajadtaha tarji'u ila al-qatl, zaka iske su dukkan biyar ɗin nan suna komawa ne zuwa kisan kai. Duka a lura da su da kyau, zaka ga suna komawa ya zuwa kisan kai. Fa innal insana, domin cewa mutum, law lam yunha an qatlin nafsi lakasural qatlu. Shi mutum ba dan an hana shi ya kashe rai ba, to da kisan kai a duniya yayi yawa. Domin duk wanda ka kashe masa yan uwa ba za su yadda ba sai sun kashe. Kuma in suka tashi rama ba faɗe ba ne, dan wasu za su zo su taimake ka, sai su zo su kashe biyu ko uku. Su kuma waɗancan dangi za su ci ai ɗaya ya kashe, ya za ku kashe mana uku, sai mun rama. In suka zo rama sai su kashe biyar, sai a sake dawa sai a kashe 10, sai a sake 10, sai su kuma su kashe 20. To haka za a yi ta yi. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya hana kisan kai, kama kala, kamar yadda ya faɗa, wala kun fil qisasi hayatun, kuma kuna da rayuwa a cikin kisasi. Mutum ya kashe wani a kashe shi, to kun raya kanku. In ba da haka ba da za a yi kashe-kashe da yawa. Walau lam yuharrami zina, da ba dan an haramta zina ba, da taqatalar rijalu ala nisa'i, da mazaje sun dinga kashe junansu akan mata. In ba dan an hana zina ba, to da kisan da za a riƙa yi wa juna, mazaje za su dinga kashe junansu saboda mata, kamata alu dawab wal baha'im, kamar yadda kaga dabbobi suna yi wa junansu, dabbar gida da dabbar daji. Duk dabbar da wani dabba ya zo ya kusanci matarsa, za ka ga ta san masa da tunkuri, sai a ta rikici, sai an raba su. To haka nan da ba dan Allah ya hana ba, to su ma 'yan adam da haka za su zama. Wal insanu aqwa, shi ko dan adam ai ya fi dabbobi ƙarfi, wa aksaru kaidan, kuma ya fi su iya shirya kaidi. Fa ya qaul qatlu kasiran, to sai kisan kai yayi yawa da yawa. Wasarqatu, kaga sata, in ba dan Allah ta'ala ya haramta ta ba ya hana, man ta'arrada li mali shakhsin ta'arrada li qatlihi, duk barawan da ya tasan ma dukiyar wani zai sata, to kamar ya je kashe shi. Saboda ba yadda za ka ga barawo ya shiga gidan wani ba makami a hannun shi. Ka san manufar wannan makami? Idan na shiga aka kama ni, zan soka wanda ya kama ni a ciki. Shi ne manufa. Duk barawo in zai shiga gida ya sata, to za ka ga wuka a ƙugunsa ko bindiga a aljihunsa, a mararsa.
Idan ya je sata ya fita ba wanda ya gan shi shikenan, amma in aka gan shi to zai harbi wanda ya gan shi. Saboda haka man ta'arrada li mali shakhsin ta'arrada li qatlihi li an yuqtalu huwa, dan tsoron kada a kashe shi shi. Wa haisu anna shar'a, to kaji dalilin da yasa shari'a aujabal qat'a fi sarqati, kaji abin da yasa shari'a ta wajabta a yanke hannu in an yi sata. Wannan shine dalili. Man kuɗi yaduhu rubbama yu'addi zalika ila mamatihi, duk wanda aka yanke masa hannu da yawa yanke hannun zai iya janyo mutuwarsa. Saboda ba allura za a yi maka ba fa lokacin da za a yanke ma hannu, ba irin yadda ake asibiti ba in za a yanke ma a wannan kawai kama ka za a danne, a danna hannun, a samu wani ƙato da wuƙa sai ya ɗaga ya datse hannun, kuma yana datsewa dama ga mai nan an soya shi ya tafasa, sai a tsoma dungulmin naka don ya bushe take. Ga sara, ga zafin ciwo, sannan ga zafin wuta. Kaga gobe ba zai ƙara yin wannan abin nan. Wa shurbul khamri, shi ko shan giya, abin da yasa kaga an haramta shan giya, man sharibal khamra, duk wanda ya sha giya sakira zai bugu, zai maye, wa faqada aqaluhu, zai rasa hankalinsa. Wa rubbama qatala aw qutila la yashuru, ya iya yiwa in ya sha giya ya bugu ko ya kashe wani ko shi a kashe shi bai sani ba. Musamman yana tuka mota, zai hau mota ya zo ya bige wasu, ko kuma ya zo shi kanshi ya faɗa rami ya mutu. Saboda haka kullal muharramati tarji'u ila al-qatl, dukkan muharramatu waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya haramta suna komawa ne zuwa kisan kai. Wallahu la yuhibbul qatla, Allah kuma baya son kisan kai, li'annahu yuhibbu baqa al-alam, Allah yana son wanzuwan halitta, illa ma sha, sai abin da Allah ya ga dama. Wala taqrabu.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون. Wannan ita ce wasiya ta shida a cikin wasiyu guda 10 da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi a cikin waɗannan ayoyi guda uku. Wannan da aka karanta yanzu, wala taqrabu malal yatimi, ita ce wasiya ta shida a cikin wasiyu guda 10. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi guda biyar daga farkon qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum har zuwa la'allakum ta'qiluna. Wasiyu ne guda biyar. To wannan kuma ita ce cikon ta shida. Ya faɗi biyar a waccan aya, a shine barin tara Allah da wani, barin saɓan iyaye, barin kashe rai wanda ba ta yi komai ba. Na huɗu, barin kashe ‘ya'ya saboda tsoron talauci. Na biyar, barin aikata alfasha, zina, liwaɗi, maɗigo. To sauran a guda huɗu ɗin, wancan ya faɗi sauran guda huɗu, wannan aya da aka karanta yanzu ita ce za ta faɗi guda huɗu, ayar ƙarshe za ta faɗi guda ɗaya. Waɗannan guda huɗu da wannan aya za ta faɗi su ne barin kusantar dukiyar maraya. Allah ya haramta wannan, kuma babu wani addini da ya taɓa halatta shi. Na biyu shine cika mudun awo, cika mudun awo, da kuma barin Danne nambobin sikeli, kana sai da mai ka takure a wannan, me ake cewa, lita ne, mita, ka takure mitar saboda kwaɗayin neman duniya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana wannan duka. Sannan na uku shine adalci wurin magana. Ko ba ka son mutum, in ka tashi magana a kansa ka faɗi gaskiya kawai. Na huɗu shine cika alkawari. Wannan aya da aka karanta akan wannan take magana, wala taqrabu malal yatimi, kada ku yadda ku kusanci dukiyar maraya, illa billati hiya ahsan, sai da ɗabi'ar da take ita ce mafi kyau. Huwa ma fihi salahihi, shine in zaka taɓa dukiyar maraya ka taɓa ta hanyar da dukiyar za ta ƙaru ba ta ragu ba. Hatta ya bluga ashuddahu, har sai ya kai wato shekarun ƙarfi, shekarun balaga, bi an yi hata lima, wato har sai ya kai shekarun balaga, shekara 18 ya yi mafarki. Haramallahu alal auliyai, Allah ya haramta akan waɗanda suke kulawa da marayu, an yi akulu amwale tamahu, kar su yadda su ci dukiyoyin marayunsu. Ka san wani ma da biyu ma ke ci a bashi maraya ya riƙe. Za ka ga 'ya'yan talaka da yawa sun mutu an yi banza da su, amma da an ga wani yalla bai ko wani Alhaji an zai ga Allah sarki, Allah sarki, ai Alhaji ya taimake mu, wallahi Alhaji ya taimake mu, da za a bani yaron nan ai sai ya riƙe. Ba yaron yake so ya riƙe ba, dukiyar yaron yake so ya riƙe. Allah ya kyauta. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta shi a cikin wannan aya. Yake cewa fali ya hafa zuha, su kiyaye dukiyoyin marayun da suke hannunsu. Fali ya hafa zuha lahum, su kiyaye musu dukiyarsu. Iza balagul hulma, idan suka kai shekarun balaga suka yi mafarki, wa balagun rushda, suka kai shekarun ƙarfi, sallamu ilaihim malam, su miƙa musu dukiyoyinsu a hannunsu. Kana wahidun minas salihin. Shehu ya ce bari in gaya muku wata hikaya nan. An taɓa yin wani bawan Allah daga cikin mutanen kirki waliyai, ya hafazu kitab Allah, ya haddace alƙur'ani littafin Allah, wa yaktubul masahifa da'iman, bai da aiki ko da yaushe sai rubuta alƙur'ani. Kullum ka same shi rubutun alƙur'ani yake. Ƙala, sai ya ce innahu kataba 40 mushafan yara zubaba rubbama yashrabu min al-midad ala al-khatti illa min hazihi al-kalima. Ya ce ya rubuta alƙur'ani ba ɗaya ba, ba biyu ba, har guda 40. Kuma duk sanda yake rubutun da tawada yake yi. In yana rubutu zaka ga ƙuda ya zo kan tawadan yana sha. Ya ce amma wallahi tsawon shekarun da yana rubutu, idan ya zo wala ta ƙarabu malal yatimi, kuda bai hawa wurin, shi ma tsoro yake ji. Shi ma kudan tsoro yake ji kar ya ci dukiyar maraya. Amma dan adam baya jin tsoro. Tawada kawai wanda aka rubuta wala taqrabu malal yatimi, kuda yana tsoron ya shata, amma dan adam zai ci dukiyar maraya hankalinsa kwance. Allah shi kyauta. Mara azuba ya ce ni ban taba ganin kuda ba ya sharabu minha, yana shan tawadar wala taqrabu malal yatimi khawfan min malil yatimi, saboda tsoron cin dukiyar maraya. Wata'allumu min kutubil yatimi jaizun, amma yin karatu a cikin littafin da aka bar wa maraya gado ya halatta. Ka ɗauki littafin maraya ka karanta, wannan ya halatta inda aksarul ulama, a wurin mafi yawancin malamai. Wa minhum man mana, amma a cikin malamai akwai wanda ya hana, ya ce har littafin ma kar a karanta. Wa auful kaila, Allah Tabaraka wa ta'ala ce kuma ku riƙa cika mudun awu. Wa auful kaila wal mizana, kuma ku dinga sakin nambobin sikeli su fita yadda suke, bil qisti, da adalci. Idza kiltum lin nasi, idan za ku auna wa mutane hatsi ko za ku zuba musu mai a gidan mai, aw wazantum lahum, ko idan za ku auna daga mutane ko kuma za ku auna musu. Haka yake.
Fal ta'dilu, to ku yi adalci. Wala tabkhasu nasa, kada ku riƙa tauyewa mutane ashiya'an, abubuwansu na hatsi ko abubuwansu na mai na fetur, kar ku ringa tauye musu. La nukallifu nafsan illa wus'aha, mu ba ma dorawa rai nauyin da ba za ta iya ba, sai dai abin da za ta iya ɗauka shi muke ɗora mata, yani ɗaƙataha, abin da za ta iya ɗauka. Fa in akhta fil kaili, idan bawa ya zo yin awo ya kuskure a wurin ɗibowa daga mudu, wal wazna ko kuma skeli, wallahu ya'lamu, Allah ya sani cewa kuskure ne, sihhatan yace Allah ya san ingancin niyyarsa, fala mu'akhazata alayhi, wannan ba za a kama shi ba, kuskure yayi ba da gangan yayi ba. Kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wal insanu, shi mutum mai awo, idza tafakkara fi kayfiyatil wazni, idan yayi tunani a kaifiyar yadda ake ɗebowa da mudu a aunawa mai ciniki a cikin buhunsa, ya ishe shi ishara kawai. Ya ji fi nafsihi wa'izan, zai samu cewa shi ne mai wa kansa wa'azi da kanshi. Yamna'uhu, wanda wannan wa'azi zai hana shi minal baksi, daga rage namban sikeli, wan nafsi, da tauye mudun awo. Kaifiyatal wazni hakaza. Shehu radiyallahu ta'ala anhu warḍahu annabi amin ya ce ka san kaifiyar yadda ake yin awo, bari in nuna maka yadda yake. Yace hakaza, haka yake. Alwazinu, shi mai awo, galiban mafi rinjaye, ya aqidu hazainil asbu'aini, yana jimƙe waɗannan yatsun guda biyu haka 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 yake kama mudu, sai ya dafe su haka, sai ya saka a cikin hatsi. In zai ɗebo a haka yake, sai ya ɗebo su yi zuba haka. Shi ne shi ce to haka ɗin nan ka gani ko ya aqidu hazainil asbu'aini wa yamuddu salasati, zai miƙe guda uku, zai jimƙe guda biyu. Wa haza, wannan abin da yake nufi Allah, Allah, Allah. Kai mai awo ka ji tsoron Allah, kai mai awo ka ji tsoron Allah, kai mai awo ka ji tsoron Allah. Ma'ana ke shi wa radiyallahu anhu ya ce ka annal wazina da'iman tukhadibuhu yaduhu Allah, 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 Allah. Yace kai ka ce yatsun mai awo suna masa wa'azi, suna ce masa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wa ashaddu ma yu'azzabu bihi al-abdu fi qabrihi al-bakhs, mafi tsananin abin da ake wa bawa azaba da shi a kabari shine rage ma'auni, wan nafsu, da kuma tauyewa, fil kaili, a wurin wa a cikin sikeli. Kana rajulun yashtagilu bil kaili wal wazni daiman, an taɓa yin wani mutum wani zamani bai da aiki sai awo a koda yaushe. Falamma hana waqtihi wafatihi, falamma hana wafatihi, lokacin da ajalinsa yayi, laqanuhu shahadatayn, sai yan uwansa da suke kusa da shi suna tarakana masa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ko kuma la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Suna ta faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Shi kuma in ya buɗe baki zai faɗa sai ce jabalani min nar, jabalani min nar, jabalani min nar, duwatsun biyu na wuta, duwatsun biyu na wuta, duwatsun biyu na wuta. Wai shi abin da yake gani kenan, duwatsu biyu na wuta su ne scaling da kuma ma'auni, su ne suka zama duwatsu biyu na wuta, zai je ya haɗu da su. Allah ya kiyaye. Inna jabalaini minan nari ala lisanihi ma'anahu, wato duwatsu manya guda biyu na wuta da yake furta da harshen sa, ma'anansa min an na moto ala lisanihi mana'ahu, su suka hana shi min an yantika bi shahadati. Waɗannan duwatsu guda biyu na wuta su suka hana shi ya furta la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan hikaya mai Ruhul Bayan shine ya kawo a cikin tafsirinsa, juz'i na 3, shafi na 119. Haka yake ko? Wa zalika lisanul wazni, wannan shine harshen ma'aunin, allazi kana yazinu bihi, wanda yake yin awo da shi. Wa man aksara min qira'atil qur'ani, duk mutumin da ya saba da yawan karatun alqur'ani, wa ta'awwada zikrallah, ya saba da yawan ambatan Allah, rubbama yastawjibu husnul khatima. So da yawa Allah zai arzuta shi da kyakkyawan mutuwa, kyakkyawan ƙarshe. Wanda ya saba zikiri, in ya zo mutuwa zikiri zai.
Wanda ya saba karatun Alkur'ani, karatun Alkur'ani. Akwai wanda ya zo mutuwa shi salatul fati, sai wanda yake kusa da shi ya ce masa, "Alhaji, ina lakana maka la ilaha illallah, kai kana salatul fati." Idan sa arfe zai ce masa, "Ita salatul fati baka ji la ilaha illallah a ciki ba?" Ya ce, "Baka ji Allahumma ba? Allahumma akwai la ilaha illallah, sayyidina Muhammadin akwai Muhammadur Rasulullah." Haka yana faɗa ya rasu. Allah ya sa mu cika irin wannan. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ya ce kana rajulun, an yi wani mutum, yuksir qira'atul qur'ani, yana yawaita karatun alqur'ani. Falamma hadratul wafatu, lokacin da ajali ya zo masa zai wafati, kullama qila lahu la ilaha illallah, duk sanda aka lakana masa aka ce la ilaha illallah, shi kuma sai ya ce dahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqi illa tazkiratan. Haka har sai da ya kai Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Sara yukarriru haza, yana ta maimaita wannan hatta mata, har sai da ya rasu. Kai ka san dai wannan ai ba sai an tambaya ba ko? To, wa kana wahidun yabi'ul kabisa, an yi wani shi kuma yana sai da taba, shi sana'a sa kenan sai da taba. Wa yaqulu da'iman, wato duk lokacin da ya zo mutuwa, a ko da yaushe yana tallan tabansa, yana bin unguwa unguwa, irin taban nan na kulli, irin na mutanen Sokoton nan da suke ko ana yi ma yanzu oho. Sai ya dinga cewa huzmatun bi falsin, huzmatun bi falsin, ɗauri ɗaya kwabo, ɗauri ɗaya kwabo, ɗauri ɗaya kwabo, haka yake cewa yana tallan taban shi. Falamma hadratul wafatu, lokacin da ya zo mutuwa, ajali ya zo, kullama qila lahu qul la ilaha illallah, dan uwa ka ce la ilaha illallah, sai ya ce huzmatun bi falsin, huzmatun bi falsin, ɗauri ɗaya kwabo, ɗauri ɗaya kwabo. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Wa mata ala zalika, sai mutu akan haka. Waɗannan hikayoyin duk in kana so ka gansu, ka duba Ruhul Bayan, tafsirin Ruhul Bayan, za ka same su a ciki. Wa kana shabun dayyinun, an yi wani saurayi shi kuma mai addini ne, yana kula da addini, fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi shi, kaga sahabi ne kenan. Lamma hadratul wafatu, lokacin da ajali ya zo masa zai koma ga Allah, laqanuhu kalimatar shahada, sai sahabbai yan uwansa suka lakana masa kalmar shahada, fa ajaza anin nutqi biha, sai ya kasa tafa, ya kasa karɓa, ya kasa furtawa. Fa atan Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi magana da shi, falaqanahu, sai Annabi ya zo da kansa ya lakana masa, falam ya qadir an yantika biha, sai ya kasa kamawa ya faɗa. Fa qala lis sahaba, sai Annabi ya ce wa sahabbai, ma ta'rifuna min amalihi, me kuka sani cikin miyagun aikin da yake yi? Qalu ma na'rifu illa khaira, wallahi mu ba mu san mugun aikinsa ba sai dai kyawawan ayyukansa. Asnau alaihi khairan, suka yabe shi da kyakkyawan ɗabi'a. Fakkaran nabiyu, sai Annabi ya shiru ya tunani sallallahu alaihi wasallam, wa qala, sai ya ce hallahu min walidai, yana da iyaye guda biyu? Qalu na'am, sai suka ce ƙwarai, ubansa ya rasu, amma ummuhu mawjuda, babasa tana da rai. Fada abi ummi, sun ce a kira babar tashi. Da ta zo sai Annabi ya ce mata, atar dina an waladiki haza, dan nan naki ko kin yarda da shi? Qalat la, la samahu Allah wala ghafara Allah la. Sai ta ce ni ban yarda da shi ba, kar Allah ya tausaya masa, kuma in ya mutu kar Allah ya gafarta mishi. Qala lahar rasul, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, in samahatihi na daga bil kalimati wa yadkhulul janna, in kin yafe masa zai faɗi kalmar shahada, kuma in ya mutu zai shiga aljanna. Wa in lam tusamihihi, in ko biki yafe masa ba, fa haza sababu shaqawatihi, wannan zai zama sababin tsiyacewarsa. Fa qalat, sai ta ce la usamihihi abada, ba abin da zai sa in yafe masa. Fada an rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira sahabbai, ya ce fada an rasulu sallallahu alaihi wasallam bi hadabin, sai ya ce a ɗebo kirare, wato itatuwa. Wa auqada naran, yasa aka hura wuta ta tashi ganga ganga. Wa qala, Annabi ya ce wa sahabbai, uhmiluhu fa adkhiluhu fin nar, ku ɗauke shi ku je ku jefa shi a wuta.
Falamma hamaluhu, da sahabbai suka ɗauki wannan bawan Allah sahabi za su jefa shi a wuta, wa aradu idkhalihi fin nari, suna nufin za su je su jefa shi a wannan wuta. Qalat, sai uwar ta ce, a ya Rasulullahi, ƙona shi ba za su yi. Sai ya ce, a ya ba za su ƙona shi ba, ke da shi ka ce biki yafe masa ba, ai wannan wutar karama ce ma, sai ya je can zai haɗu da babbar. A'a, ta ga ɗanta ne fa, ɗan cikinta. Sai ta ce samahatu lahu, samahatu lahu, samahatu lahu, fa na daga bi shahadatai, na yafe masa, na yafe masa, na yafe masa. Tana faɗin haka sai ya faɗi kalmar shahada. Shehu ya ce haƙƙul walidain, to kaji matsayin haƙƙin iyaye ma. Alimar rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa annaha, ita wannan uwa, la tarda an tara waladaha ta'kulhu nar, ba za ta taɓa yadda ta ga ɗanta wuta na cin sa ba. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul murajata, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaydan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajali, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammad al-Tahir al-Ansari Ahmad, salli wa sallim ala khairil wara jadda Muhammad ali ashabi sanad. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai mu hattara mu bi iyayenmu. Allah ya taimake mu.